Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu bayanai da rahotanni, musamman yadda ake tuƙa adaidaita sahu da tuƙin ganganci, inda za ga ana ba wa ƙananan yara adaidaita sahu suna tuƙi wanda shekarunsu bai kai shekaru 18 ba. Wannan ganganci ya haifar da haɗaruka na adaidaita sahu guda 16 a wannan wata da muke ciki, tun daga 1 ga watan 8 na shekarar 2025 zuwa yau, wanda hakan ya haifar da waɗansu suka samu karaya, wasu suka samu sauran raunuka da kuma asarar na dukiya. Haka zalika kuma an ƙara duba ga yadda mutane masu ababen hawa ba sa bin fitilar ba da hannu da take kan titi, abin da ke cewa traffic light, wanda an tsaye da su ba sa tsayawa. Wannan kuma yana jawowa cunkoso akan tituna, sannan kuma yana haifar da haɗarurruka na mota, wanda hakan kuma barazana ne ga wato al'umma da suke bin tituna, sannan kuma da tsaftace shi kansa tituna a jihar Kano. Rundunar sanda tana jan hankalin al'umma baki ɗaya, musamman waɗanda suke tuƙi na adaidaita sahu ƙananan yara, a daina. Wannan laifi ne, kuma hakan yana haifar da wato matsaloli ga su kansu rayukan yaran da ake ba su adaidaita sahu shekarunsu bai kai ba, da kuma sauran al'umma da suke bin tituna da ababen hawa. Ana kira ga iyaye da kuma masu kula da waɗannan matasa akan cewa a daina ba su adaidaita sahu suna tuƙawa. Duk inda aka kama mutane, ko in ce waɗannan yara wanda shekarunsu bai kai ba suna tuƙa adaidaita sahu ɗin, to abin bai tsaya iyakansu ba, sai an nemo waɗanda suka ɗauki adaidaita sahun sun ba su an haɗa da su. Ana ƙara jan hankalin al'umma akan cewa waɗannan fitilu ba da aka sa akan tituna ba an sa su ne kawai hoto ba, an sa su ne mutane su bi doka don gudun cunkoson ababen hawa da kuma haɗarurruka. Wannan runduna ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kama tare da gurfanar da duk wanda aka samu ya karya duk wasu dokoki na tuƙi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da suke bayarwa a kowane lokaci. Zuwa wannan lokaci kuma an saka jami'an tsaro na musamman domin ganin cewa sun tabbatar da waɗannan dokoki. Haka zalika kuma idan an ga masu irin wannan tuƙin ganganci ko ƙananan yara suna tuƙa ababen hawa, abin da za a yi a sana ofishin 'yan sanda da ke kusa ko a kira da 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.